Sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Wani sahoramin ango ya kasa rarrabewa da baccin makahu bayan da ya kwashe tsawon makonni 2, sannan ya gano ashe wai gardi ya aura a matsayin amaryarsa. Ƙaddara ko ganganci, wani ɗan sanda ya bindige wani direba har lahira saboda ya hana shi cin hancin ₦200. Wata kotun shari'ar Musulunci ta aike da wani saurayi da budurwarsa gidan gyaran hali sakamakon samun saurayin da sace kayan lefen yayarsa ya kuma kai wa budurwar tasa. Waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni na nan tafi a cikin shirin namu na wannan rana, sai ku biyo mu. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, Zainab Aminu Bako riƙe muku sallama ta cikin wani sabon shirin na Inda Ranka da ke kawo muku labarai da rahotanni na musamman da suka shafi al'umma kai tsaye daga nan Freedom Radio muryar jama'a. To a yau dai kotun da aka gurfanar da wannan matashi da ake zargi ya yi tattaki zuwa masallaci da asbahin fari, inda ya zazzaga fetur ya kuma kyasta ashana, nan take ya babbaka masallata, ta sake zama, inda a zaman kotun na yau ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Halhalatul Kuza'i Zakariya, lauyan gwamnati kuma mai gabatar da ƙara Barista Salisu M Tahir ya shaidawa kotu cewar yau aka sanya domin su fara gabatar da shaidunsu, kuma tuni sun karɓi binciken 'yan sanda, amma sakamakon ƙarin waɗanda suka rasu inda suka kai mutane 19, hakan yasa suke neman kotu ta basu wata rana domin ƙara samun bayani akan wanda suka rasu. Shi ma lauyan masu taimakon marasa ƙarfi, Barista Awwal Abubakar Ringim, ya gabatar da kansa a matsayin wanda zai kare wanda ake tuhuma, ya kuma roƙi kotu ta bashi bayanin binciken. Kotun kuma ta amince ta kuma sanya ranar 4 ga watan 7 domin ci gaba da shari'ar. Tun da fari dai an gurfanar da Shafi'u Abubakar bisa ƙunshin tuhumar kisan kai, kuma nan take ya amsa laifinsa. Bayan fitowa daga kotun ne wakilinmu Aminu Abdu Baka Noma ya zanta da lauyan gwamnati, Barista Salisu M Tahir, ya kuma yi masa ƙarin bayani.
A yau daman an sake tsayarwa ne don a gabatar da wannan shari'a, domin a wancan lokacin ba shi da lauyan da zai kare shi. Yanzu mun tabbatar cewa yana da masu kare shi, mu kuma za mu gabatar da wannan ƙara, kuma mu mun shirya. Alhamdulillahi, ranar da za ta dawo, a wannan ranar za mu zo da shaidunmu, za mu fara gabatar da su da izinin Allah.
Shi ma lauyan wanda ake tuhuma, Barista Awwal Abubakar Ringim, ya ce sun shigo shari'ar ne domin samun adalci.
Wancan karan da aka zo ba shi da lauya, kuma kotu ta rubuta, sannan ma'aikatar shari'a ta rubuta ofishinmu a matsayinmu na lauyoyin gwamnati masu ba da tallafin shari'a. To mun zo kuma mun tarar suna zancen cewar ba su gama shiri ba, don haka alkali ya ɗaga kuma ya umarce su da su ba mu dukkan wasu takardu wanda suka shafi wannan shari'a. Mu namu shine mu zo mu tabbatar da cewar an yi adalci.
To Allah ya shiga lamarin. Duka dai daga kotu, inda a nan ma wata kotun shari'ar Musulunci ce ta aike da wani saurayi da budurwarsa gidan gyaran hali sakamakon samun saurayin da sace kayan lefen yayarsa ya kuma kai wa budurwar tasa. Wakilinmu na kotu Aminu Abdu Baka Noma yana da ci gaban labarin har ma da ƙarin wani daga kotu.
An gurfa da Nura Musbahu da Fatima Lawal a gaban babbar kotun shari'a Musulunci da Rijiyar Lemo ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Umar Sanusi Ɗan Baba bisa ƙunshin tuhumar sata da kuma karɓar kayan sata. Jami'in kotun Usman Shu'aibu Idris Dala shine ya karanto musu ƙunshi tuhume-tuhumen, kuma Nuran ya amsa laifinsa, ita kuma ta ce kaya biyu ya kawo mata kuma gas ta kawo gaban kotun. Kotun dai ta aike da su zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 9 ga watan 6 na wannan shekarar, amma kotu ta umarci iyayensu su bayyana a gaban kotun. Ana zargin Nura da kwashe kayan lefen yayarsa wato Aisha Musbahu ya kuma kaiwa Fatima Lawal, hakan ne yasa ta yi ƙarar su. A wani labarin kuma daga kotun shari'a Musulunci ta Ɗanbare ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Munzali Idris Gwadabe, kotun ce ta yanke wasu matasa hukuncin ɗaurin shekara 1 babu zaɓin tara da kuma bulala. Tun da fari dai an gurfanar da su a gaban kotun bisa ƙunshi tuhumar shiga waje ba da izini ba da sata, inda mai gabatar da ƙara Bashir Wada ya karanto musu ƙunshin tuhume-tuhumen kuma suka amsa, hakan yasa aka yi musu wannan hukuncin. An dai same su da zuwa wani masallaci a unguwar Liman da ke Ɗorayi unguwar Bello suka sace batiran sola na kimanin kuɗi naira 460,000 da kuma imbata ta naira 60,000. Hakan ne yasa a gurfanar da su a gaban wannan kotu tare da yi musu wannan hukunci.
Na gaida babana.
A nan kuma Dr. Aisha Ahmad Galadanci, ƙwararriyar likita akan jini ce ta bayyana tare kuma da tabbatar da mahimmanci da kuma dokar nan na gwajin jini kafin aure, inda ta ce akwai ƙwayoyin cututtuka da dama da mutane musamman ma'aurata za su iya ɗauka a tsakaninsu idan ba su san cewa ɗaya daga cikinsu yana tare da shi ba, wanda kuma hakan zai janyo haɗari ga auratayyarsu har ma da 'ya'yansu, kamar irin cutar HIV, cutar hanta da kuma na sanyi, wanda wannan cuta har yake haifar da rashin haihuwa ko kuma zubar da ruwa ga matar da kuma sikila da ke da haɗari ƙwarai.
Akwai ƙwayoyin cututtuka daban-daban da in mutum yana da ko bai ma san yana da ba zai iya ba wa ɗan uwanshi. Kamar ma'aurata, miji na da zai iya ba matar shi ko mata ta ba wa mijin shi. To su gwaje-gwajen nan suna da ɗan yawa, amma wanda duniya ta tantance su ne HIV da hepatitis da ciwon cutar sikila da kuma akwai na syphilis ma.
Dr. Aisha Galadanci ta kuma shawarci masu shirin aure da cewa tun a farko ma idan suka ga magana yayi nisa su je su yi gwaji domin gudun kada sai soyayya ta yi zurfi kuma a zo ana samun matsala a kasa rabuwa saboda tsananin zurfin soyayyan da ke tsakani.
Wato kariya ce ga juna, kowa daga cikin ma'aurata ga kuma dai jama'a gabaki ɗaya, don ya kamata kowa ya san wane irin ƙwayoyin cuta yake ɗauke da su. In mutum ya san genotype ɗin shi zai iya kare kanshi ga ya je ya auri wata ko wani wanda zai sa su haifi 'ya'ya masu wannan cuta. To shi ne mahimmancin wannan gwaje-gwaje da ake yi. Kafin ma su fara maganar aure sun riga sun san wane irin genotype suke da shi.
Ta kuma bayyana irin wuraren da wannan cututtuka ta sikila take taɓawa, inda ta ce babu inda wannan cuta ba ta taɓawa a jikin jaririn da aka haifa, kamar zuciya, ƙoda, saifa da dai sauransu, tare kuma da shawartar ma'aurata da iyaye da tsaya tsayin daka wajen wannan gwaji domin gudun abin da kaje ka zo. To Allah ya ba mu lafiya baki ɗaya. Mai sauraro, shirin Inda Ranka kuke sauraro daga nan Freedom Radio muryar jama'a. Za ku iya sake jin wannan shiri a duk sanda kuke so idan ku lalibe mu ta kafafen sada zumunta a Freedom Radio Najeriya. Kafin shirin ya ɗora, bari mu leƙa sashenmu na kasuwanci. Barkanmu da dawowa. Nan kuma ma'aikatar muhalli ta jihar Kano ce ta gargaɗi mahukunta asibitin Abubakar Imam da su guji zubar da sharan kayan aiki da suka haɗar da allura barkatai don kiyaye lafiyar al'umma. Kwamishinan muhalli Nasiru Sule Garo ne ya bayyana hakan yau ta bakin babban sakatare na ma'aikatar muhallin Muhammad Bello Bari yayin duban tsaftar muhalli na kasuwar.
A wannan asibiti da muka zo, wurin da suke zubar da shara ko suke aje shara, mun tarar da matsaloli, wasu abubuwa da ba a zubar da su a sarari, kamar irin allurori da sirinji da sauran abubuwan da ake marasa lafiya. Mun same su haka a fili, wanda kuma muna ganin ba haka ake zubar da su ba a sha'anin tsaftar wurare, musamman a ce asibiti. Akwai shawarwari wanda muka ce jami'an mu sun rubuta, wanda za mu mai da shi kuma mu sanar da hukumomin da suka cancanta.
To wannan kenan. Kaddara aka ce ko ganganci. Wani ɗan sanda ya bindige wani direba har lahira saboda ya hana shi cin hancin ₦200. Wannan dai shi ake kira da ƙarfin hali, wai ɓarawo da sallama. Wakiliyanmu Zinnira Garba Baban Ladi na tafa da yadda wannan ɗan sanda ya ajalin wannan bawan Allah.
Ɗan sandan ya harbe direban a Yenagoa, babban birnin jihar Bayelsa. Mummunan lamarin ya faru ne a ranar Litinin 27 ga watan Mayu a kan hanyar Azikoro a cikin garin Yenagoa da misalin ƙarfe 8 na dare. Lamarin ya janyo tofin alatsi ne daga jama'ar yankin da kuma ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama. Rahotanni daga jihar Bayelsa sun nuna cewa har yanzu rundunar 'yan sandan jihar ba ta bayyana sunan jami'in da ya aikata laifin ba. Marigayin ɗan asalin ƙauyen Ayakoromo a ƙaramar hukumar Burutu ne da ke zaune a Yenagoa. An ce ɗan sandan ya bindige direban a cikin motarsa ƙirar Sienna a yayin da yake ɗauke da fasinja guda ɗaya a kujerar gaba. Wasu mazauna unguwar da suka shaida faruwar lamarin sun ce 'yan sandan da ke sintiri a kan titin sun tsayar da shi domin ba su ₦200 kamar yadda suka saba karɓa a hannun direbobi. Sai dai marigayin ya ce ba shi da shi a halin yanzu, kuma nan take 'yar gardama ta shiga tsakaninsu. Ɗan sandan ya saita bindiga ya harbe shi. Da aka tuntuɓi kakakin rundunar 'yan sandan jihar Bayelsa, ASP Musa Muhammad, ya ce nan gaba kaɗan za su fitar da sanarwa kan lamarin.
To daman ai Son zuciya ɓacinta, Allah ya raba mu da son zuciyar. Nan ma dai wani uba ne ɗan kimanin shekaru 40 ya shiga hannu bayan an kama shi dumu-dumu da lalata 'ya'yansa su biyu 'yan kimanin shekaru 2 da kuma 7. Wakilin Sunusi Sha'ibu Musa na tafe da ci gaban labarin.
Ɗan sanda mai gabatar da ƙara ASP Raji Akim ya shaidawa kotun cewa a watan Satumba na 2021 matar wadda ake ƙara ta kama shi yana lalata da 'yarsu mai shekara 7. Kana daga bisani a watan Mayun 2024 matar ta sake ram da shi yana ƙoƙarin lalata da wata 'yar tasu mai shekaru 5, abin da ya fusata ta ta kai ƙararsa gaban hukuma. Mai gabatar da ƙarar ya ce waɗannan laifuka sun saɓa wa sashe na 137 na dokar laifuka ta jihar Legas da aka inganta a 2015. Allah dai ya kiyashe mu da sharrin zuciya.
Kowa dai haɗi taɓarya, ai daman ya san a tsaye zai kwana. Allah ya kyauta. Shi kuwa wani sahoramin ango ya kasa rarrabewa da baccin makahu bayan da ya kwashe tsawon makonni 2 sannan ya gano ashe wai gardi ya aura a matsayin matarsa. Wakiliyarmu Hauwa Adamu Kiyawa na tafe da ci gaban labarin yadda aka yi wannan rufa-rufa.
Wani sabon ango a ƙasar Indonesia ya gano amaryarsa namiji ne kamar shi bayan kwanaki 12 bayan aurensu. Angon mai shekaru 26 wanda aka fi sani da AK ya gano hakan ne bayan ya nemo iyayen amaryar da ya auro, wato Adinda Kanza, shi ma mai shekaru 26, wanda suka yi aure a ranar 12 ga watan Afrilun da ya gabata, inda suka sanar da shi haƙiƙa ɗansu namiji ne. Sabon angon ya yi binciken ne bayan gajen haƙuri da ya samu bayan ita amaryar ta ci gaba da bashi uzuri daban-daban kamar rashin bashi haɗin kai a matsayin matarsa. Da jami'an tsaro suka cafke shi, ya faɗi cewar ya auri Eken ne don ya karɓe duka kadarorin da iyayensa suka mallaka masa. Jami'an tsaron sun ce zai iya fuskantar yankewar hukuncin zaman yari na tsawon shekaru 4.
To ai Hausawa dai na cewa duk nisan dare gari zai waye, kuma komai girman gona akwai kunyar ƙarshe. Allah ya kyauta. Gidauniyar Adamu Abubakar Gwarzo na taya jami'o'in Maryam Abacha American University da ke Nijar da ta Najeriya tare da mamallaki kuma shugaban rukunin jami'o'in Farfesa Adamu Abubakar Gwarzo bisa nasarar samun nasarar hawa manyan matakai a cikin jami'o'in ƙasashe. MAAUN Nijar ta lashe zama jami'a ta farko a rukunin jami'o'i masu zaman kansu, sannan ta biyu a duk jami'o'in ƙasar. MAAUN Najeriya ta samu zama ta biyu a rukunin jami'o'i masu zaman kansu a Najeriya. Sauran jami'o'in nasa sun haɗa da Franco-British International Kaduna da Canadian University of Nigeria Abuja da suke dab da farawa. Muna taya sabbi da tsofaffin ɗaliban MAAUN da ke faɗin duniya murnar wannan nasara. AD Scientific su ne suke gabatar da wannan awo, wato ranking. Sako daga Dr. Musa Abdullahi Sufi, Director AAG Foundation. Kafin mi sallama kuma muna kiran ɗaliban nan da ta samu gurbin karatu a School of Hygiene da take neman kuɗi naira 46,500, sai kuma mai neman taimakon naira 80,000 da muka saka ya sunansa, da kuma mai neman kuɗin makaranta naira 40,900 da su zo ranar Litinin da misalin ƙarfe 2. Alhaji Nura Ibrahim Sani Nurbat Global ya biya musu ta hannun Samira Sa'ad Zakirai, da fatan Allah ya saka da gidan aljanna. Sai kuma baiwar Allah nan da take kawo taimakon naira 2,000 daga unguwar Sani Mai Nage, wannan watan ma ta kawo, ta ce a baiwa mara lafiya kuma a yi wa mahaifinta addu'a, da fatan Allah ya biya bukatu. Mun kuma samu takardar neman taimakon wani yaro mai fama da lalurar ciwon koda mai suna Usman Faisal da za a aiki a asibitin Aminu Kano. Suna neman kuɗi naira 3,500,000, da fatan jama'a za a haɗu a taimaka musu. Sai kuma takardar neman taimakon wata baiwar Allah mai suna Na'ima Idris da take neman kuɗin magani naira 15,000, da fatan za a taimaka. Sai kuma takardar neman taimakon wata baiwar Allah ta nemi a sakaya sunanta, take neman kuɗin makaranta naira 70,000, amma ta ce da ƙyar sun samu rabi, sun haɗa naira 35,000, yanzu cikon naira 35,000 take nema ta haɗa ya zama 70, da fatan jama'a za a haɗa a taimaka musu baki ɗaya. Duka-duka kuma da haka shirin na wannan rana ya kammala. A madadin dukkan abokan aiki Nasir Salisu Zango, Bashir Sharfaɗi, Aminu Abdu Baka Noma, Zinira Garba, Baban Ladi da Yusuf Ali Abdallah da suka tallafa wajen kawo muku shirin bisa jagorancin Samira Sa'ad Zakirai. Abdulrahman Hamis na Madina da Abdulrahman Ado Baba ne suka sarrafa na'ura domin sada ni da ku. Ni Zainab Aminu Bakori nake cewa ya Allah ka ci gaba da inganta rayuwarmu, ka sa mu gama da duniya lafiya. Amin.